Barkanmu da sallah 'yan uwa na musulman duniya. Azumi mun kare lafiya, alamaimaita mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallon Africa TV3, barkanku da sallah. Kamar yadda mai budewa ya ce, azumi mun kare, Allah maimaita mana, amin, Allah ya karɓa mana, sannan kuma ya nuna mana na baɗi da yawan rai. Masu kallo, kamar yadda aka saba a kowace sallah mukan yi ƙoƙari mu kawo muku shirye-shirye da za ku ɗauki izina da kuma darusai. A wannan karo hukumar gudanarwa ta wannan gidan TV mai albarka ta yi ƙoƙarin kawo muku shiri na musamman a cikin shirye-shiryen sallah wanda zai yi waiwaye adon tafiya akan abin da ya shafi idi. Watakila a yanzu in ka tare ƙanina ko ƙanin ƙanina ka tambaye shi sallah, sai ji maka akwai zuwa gidan zu, akwai kaza. Watakila ya iya ambata maka abu ɗaya biyu. To iyayenmu da kakanninmu akwai wani abin tunawa da sallah ta bar musu. Wala Allah a da can ana yin sallah tun kafin ma wadata ta game ƙasashen Hausa, tun lokacin da kai ziyara wani lokaci ba ma a mota ba ne, in ku motar ce watakila ba kowace anguwa take zuwa ba ko ba kowane gari take zuwa ba. Wala Allah yanzu a ziyarci kakanni sai an jira motan mako ko kuma sai an yi masallar takakkiya don a yi sallah a can. Yanzu Allah ta'ala ya wadata mu da kafafen zirga-zirga da kuma na sadarwa da sauransu. Wani lokaci ma yanzu ka iya kiran wani kamar barka da sallah ta bidiyo yana ganin ka. A da can tarho ɗin ba ko ina ba, balle mu zo uwa uba a ce wadatuwar yadi, shaddodi, ɗinkin sallah, kayan ɗayan sallah daban biyun sallah. Wala Allah mu ma da muke ƙanana da aka haifa jiya jiya mun tadda a karkarar mu aka mana ɗinkin sallar azumi, to fa ba shi ake linkewa kuma a jira layya da dai sauransu. Wayannan abubuwa za su zama mana wani abin izina. Wala Allah abubuwan da iyayen nan nawa da tijja za su ambata zai iya zama wata faɗakarwa, mu san ina aka fito, to yanzu ina muke, kuma nan gaba wane shawarwari za su ba mu akan rayuwa. Malamai, ina muku barka da zuwa filin wannan shiri na sallah na Afirka TV.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Yawan masu kallo, abin da za mu fara yi, zan bi kowane kaka namu a nan ɗaya bayan ɗaya mu ji cikakken suna, a kana daga bisani kuma sai mu dawo mu fara tattauna sallah jiya da yau, har kuma ma mu samu wato dama ta miƙa saƙonnin gaisuwar mu ta sallah ko kuma murna da kuma barka ga sallah zuwa ga 'yan uwa da kuma abokanan hudda. Da shirin kai tsaye ne kuma sai in ce muku kuna da damar shigowa, to amma kwa iya jira insha Allahu watakila ko washe garin sallah ko kuma ita kanta yau da muke sallar za ku iya samun wani shirin da za ku iya shiga domin ku miƙa saƙon gaisuwar sallah. To baba, bari mu fara da kai, kai ne a hannuna na dama, a faɗa wa masu kallo a cikakken suna.
Sunana Alhaji Dan Azumi Abubakar.
To, bismillah.
Yawa, ni kuma ina zaune ne a nan Mai Kalwa. Amma ni sana'a ta direbanci ne da ban tsufa ba.
Na'am.
Yawa, yanzu kuma tun da na tsufa nake zaune a gida nake cin albarkacin da Allah ya bani yara.
Allahu akbar, masha Allah.
Yawa.
Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, su ma kuma Allah ya albarkace su.
Amin.
Na'am, to bismillah baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Sunana Awali Ilyasu Riruwai.
Na'am.
Ni tsohon ma'aikacin gwamnati ne, na yi ritaya shekara 2.5 da suka wuce.
Na'am.
Na fara daga aiki tun daga matakin ƙaramin ma'aikaci har na yi ritaya a matsayin permanent secretary a nan jihar Kano.
Masha Allah. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Yanzu ina zaune a wannan mai unguwa ta Mai Kalwa a matsayin zaman ɗan fansho.
Na'am. Masha Allah, masha Allah. Yadda aka yi ɗawainiya aka yi ma al'umma aiki na tsawon shekaru har aka yi ritaya, to Allah subhanahu wataala kuma ya ba da lada, sannan kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Na'am, to baba, da ni da masu kallo za mu so sanin cikakken suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni sunana Abubakar Muhammad Gwarzo.
Alaikum assalam. Na'am.
Ni na yi aiki a gwamnatin tarayya kamar shekara 28.
Masha Allah. Na'am.
Na zauna a Enugu, na zauna a Port Harcourt, na zauna a Lagos. Ga gashi nan dai harkan mai ne.
Na'am.
Ni na yi managing na yi director a ma'aikatan mai NNPC.
Na'am.
A NNPC ta Hotoro ɗin nan, ina Enugu aka yi mun transfer, ni na zo na buɗe ta.
Na'am. Masha Allah.
To bayan na 'yan shekaru kuma sai aka mai da ni Lagos muna headquarter.
Na'am.
To bayan wani lokaci ne aka yi mana ritaya.
Na'am.
To kuma a wannan tsakani duk sallar azumi za mu tanaji abinci da za a rarraba wa mutane musamman Wasu a kai musu dafaffe, wasu a kai musu ɗanye wanda za su yi.
Mm. Mm. Ɗanye. Na'am.
Kamar yanzu a masallacin Umar bin Khattab can Dangi, tun daga farkon azumi har zuwa ƙarshen shi kullum ina kai abinci a can har yanzu.
Eh. Na'am. Eh, dangi ƙwarai. Na'am.
Na kai kuma wajen shekara 16 ko 18 ina yin wannan.
Masha Allah. Ana yi. To Allah ya sa a mizanin lada.
Saboda haka ba a taɓa yankewa ko sau ɗaya. Za a je a kai shayi, akwai kunu, akwai shinkafa.
Alhamdulillah. Na'am.
Wani kuma lokaci a canza ko a yi waina, haka dai ana ta yi.
To Allah ya saka da alheri.
Saboda haka muna roƙon Allah ya ba mu damar ci gaba da wannan al'amari.
Amin. Amin, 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 amin. Na'am. To baba, in na dawo kuma sai mu fara da kai ta nan gefen.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ni kuma sunana Umaru Alhassan Kura.
Na'am.
Ni tsohon ma'aikacin banki ne.
Na'am.
Na yi aiki da farko da First Bank tun yana Standard Bank ake cewa lokacin.
Na'am.
Sannan kuma daga baya na dawo na yi aiki da Bank of the North, wato bankin Arewa.
Na'am.
Ni ma na zauna garuruwa da dama, da nan arewa da kudu, duk na zazzauna.
Na'am. Na'am.
Kuma na yi ritaya wajen kusan shekara 20 da suka shige. Ko in ce aka yi mana ritaya lokacin da aka yi maja-maja na bankunan nan. To shine na yi ritaya a wannan lokacin.
Na'am.
To kuma kamar yadda yayana yake cewa, Alhaji Dan Azumi,
Na'am.
ni ba ma pensioner ba ne, don banki ba su da wani pension.
Na'am.
Ba a yi mana tanadin pension ba. So amma alhamdulillah, Allah ya azurta ni da zuri'a kuma muna cin albarkacinsu.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Suna yin duk abin da ya kamata, alhamdulillah, bayan da kaico.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, Allah ya daɗa mu rayuwa albarka.
Alhamdulillah. Amin.
Na'am, to baba, idan muka zo cikakken suna da kuma aiki.
To alhamdulillah. Ni sunana Amin Dan Malam.
Na'am.
Dan Malam ɗin Dutse kuma hakimin Aujara, ɗan majalisar mai martaba sarkin Dutse.
Na'am. Na'am.
Kuma na yi aikin gwamnati, na yi ritaya shekara 12 da ritaya a matsayin Director Human Resource for Health a ma'aikatar lafiya.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Na'am.
Duk kafin wannan na yi director a ministry, a agency tsawon shekara 7 da ministry, haka dai wurare daban-daban.
Na'am. Na'am.
To amma dai na yi ritaya 12 shekara 12 da ta wuce. Kuma kafin na ritaya dama an riga mahaifina ya rasu kuma na gaji gidanmu a matsayin hakimi na.
Na'am. Sarauta. Na'am. Na'am. Na'am.
So yanzu ni ne hakimin Aujara kuma ɗan majalisar mai martaba sarki a Dutsen jihar Jigawa.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am. To baba, suna da kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni sunana Alhassan Ahmed Rano.
Na'am.
Ni tun da na taso kasuwanci nake yi.
Na'am.
Harkokin kasuwanci na yi abu kasuwanci kala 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 kala. Amma a halin yanzu dai ni makita ne, ni na gina gidajen mai, ina saida mai a gidajen mai.
Masha Allah.
Da kuma na ɗan taɓa noma.
To Allah ya da. Na'am.
Kuma ni yanzu ni ne Walin Rano.
Na'am. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
To ƴan uwa masu kallo, insha Allah ko da ba a wannan zaman na yanzu yanzu ba, zaman mu na gaba muna da bako na bakwai. Insha Allah idan muka juyo za ku ji shi ma cikakken suna da kuma bayanan rayuwa. To baba, in ƙara farawa da kai idan na dawo, idan aka ce sallah, Bahaushe ya daɗe yana mata kirari kala kala, wani lokaci a ce ta wuce ta bar wani da bashi, wani lokaci a ce mata bikin ɗaya rana, gashi nan dai.
Eh.
A zamanance yanzu daga an ce sallah to kusan lissafi zaka ji ana ɗayan sallah, biyun sallah, ukun sallah, huɗun sallah, wasu ma har bakwai suke kai ta inda da wadata.
Ƙwarai kuwa.
Sannan sallar nan dai yadda muka sani a al'adance dai karama da babba ko kuma ta azumi da talayya. To wannan ta azumi da muke kan yi, idan aka ambaci sallah baba, idan aka tuna ƙuruciya, wani abu ne yake ɗan faɗowa da ba a iya mancewa da shi, musamman a irin wancan lokuta da alhamdulillah kusan za a ce yanzu jikoki sun taso a wani gatan, abinda za ku yi ku yi, abinda iyaye ma'ana 'ya'yanku za su yi su yi, jikokin da su nemi su yi da sauransu dai.
Na'am.
A can baya me ake tunawa, me yake fara zuwa ma in an ambaci sallah?
To, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wato ita sallah ta da ta bambanta da ta yanzu.
Na'am.
Ta da Akwai babu.
Gaskiya.
Ta yanzu akwai arziki.
Na'am.
To abin da ya bambanta su kenan.
Kenan. Na'am.
Domin da za ka ga mu yara sai a sayo buhun gishiri, a ɗinka mana wando, a jibga maka wata riga wata iri.
Gaskiya ne.
A ce ka yi sallah. Ita kenan.
Buhun gishiri ne da aka juya gishiri a cikinsa mai kama da tamfol.
Gishiri a ciki. Mai kama da shi ne mu ake mana. Da riga sallah muke.
Allahu akbar. Allahu akbar. Eh, lalle. Gaskiya ne, gaskiya ne. To a nan ina gada sai i tsalle joja Alhaji Awwalu. A dacen kuma sai ga kamar zumuncin ya fi ƙarfi. Mu da inda muka ɗan taso muna tunda har yanzu dai mu ba mu ma yi girma ba, ba ma hurhura ko ɗaya. Akan aike mu mu kai ɗan abincin sallah, ɗan kaza, ɗan kaza. Wasun ba dangin iya, ba na baba, a'a, tarihi ne ya nuna cewa magabata sun taɓa rayuwa da magabatansu a gu ɗaya, amma haka za a tada mutum har wata anguwa.
Tare. Gaskiya. Gaskiya ne.
Wannan karamcin na da alama har yanzu yana nan kuma ya bi 'ya'ya, ya bi jikoki, ko kuma dai an dan samu ja baya?
To, salamu alaikum. Sai mun dan koma baya kaɗan kamar yadda kai bayani.
Na'am.
A shekarun baya zumunci ya fi, an fi sa yara su zumunci.
Yawwa, na'am.
Domin kuka taso a gida ɗaya da 'ya'yan maƙota da 'ya'yan ƙanne da sauran abubuwa za a haɗu. 'Ya'yan gida ɗaya, kayan ku iri ɗaya.
Ƙwarai.
Za a tafi yawon sallah gida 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 gida, ka je gidan gwaggo wance, yaya wance, yaya duka.
Na'am.
Kuma duk in kun je dan wani abu ake baku.
Ainihin ku.
Ku sa a ku gida Sai bayan an gama bikin sallah a zo a tara a raba.
Barka da sallah. Na'am.
A ɗan hidindimu da su. To abin da ke faɗa a nan, can bayan fi zumunci, idan har ma baka je gidan wata ba, to abin sai ya dawo gurin iyayenka.
Na'am.
Cewa wannan karan yara ba zo gidan barka da sallah ba, laifin me nayi? Sai ta bibiye ma me yasa ba zo gidanta ba.
Na'am.
Na biyu kuma akwai biyayya tsakanin na gaba da ƙarami.
Allahu akbar.
Because idan kana ƙarami ka san na gaba da kai. Shi ƙarami idan an tafi yawon sallah kusan shine mai tara ma kuɗin yawon sallah.
Tabbas.
Shi za a ba kuɗi ya tara, idan an zo gida ya tattara a bayar. Ka haka bane da na taso, misali gidan yaran gidan mu 30 da wani abu ne.
Na'am. Na'am.
Maza 10, maza 20 da wani abu. To amma kowa ya san tsaransa.
Na'am.
Kowa ya san tsaransa a wajen tafiya barka yawon sallah. Wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu sai a muku group. Wannan sinan, wannan sinan, wannan sinan.
Na'am.
To kuma idan an fita, abokai 'ya'yan maƙota su ma sai a haɗu. Sai ga an zumunci a wani abokantaka ta sai ga ma tafi ƙarfin ma cewa wani ɗan uwana ne.
Na'am.
Dan maƙocinka ma ya zama amininka, da shi za ku yawon sallah, a zo a komai da komai. Domin idan Allah ya ce, kamar yadda Alhaji ya faɗa, can baya akwai talauci.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya sa a inda ka fito ba wadatar, a ɗakin ɗan maƙocinka kake kwana, gidan maƙocinka.
Na'am.
Har ka saba kai wanka tafi makaranta ka tafi komai, an ɗauki ɗawainiyarka.
Na'am.
To sai ga an taso da zumunci babba, sai ga ma misali wanda ake tare ma zumuncin ya fi ƙarfin ma na jini da jini, na jini da jini.
Allahu akbar.
To amma yanzu zamani ya zo, kamar yadda aka faɗa, wadata ta sa wasu abubuwan ana kyamata juna kaɗan kaɗan.
Gaskiya ne.
Sai ga wanda Allah ya masa wadatar ma baya son wasu masu kusance shi.
Gaskiya ne. A wannan sannan Alhaji, zamu iya ɗaukan amana a wannan darasi na cewa idan aka fita yawon sallah, ƙarami Shi ake baiwa, kamar a ce a daɗin amana ta yi ta ratsa jini da jikin an amince masa, sannan ba a tunanin ko za a masa wayo ko abin zai salwanta.
Shi ake ba. Shi ake ba, Ƙwarai da gaske. Ƙaramin ma an amince masa shi zai tara
Allahu akbar.
So akwai wannan danƙon zumunci a tsakani tun kuna ƙanana. Kuma na gaba ƙarami ya san na gaba da shi.
Gaskiya ne.
Tunda ba a zalunci a tsakani. Bantana ma ka ce wani zaka kyamaci mu'amala da shi.
Mu'amala da shi. Na'am. To anan baba, in na je gunka, tambayar da zan yi shine lokacin da ake aiki a kamfanin wannan din mai na ƙasa na NNPC, sallah ta taɓa kamawa aka yi sallah a kudanci ko a yammaci wanda yanayin aiki bai bura an zo nan gida arewa an yi sallah ba, ko kuma kowace sallah an samu zuwa gida an yi?
Alhamdulillah, kowace sallah nakan ɗauki tun dama na yi program annual leave ina.
Na'am, hutun shekara.
Hutun shekara. So saboda haka sai in sa lokacin sallah da ta azumi nake abun nan.
Na'am.
Nake yin hutu na saboda can ni kaɗai ne musulmi wani lokaci.
Na'am.
Ba zan sami irin inda ina cikin 'yan uwa zan same shi.
Na'am.
Ka san har waƙa ake yi a lokacin.
Na'am.
Ana cewa goma ta marmari, goma ta wuya, goma ta ɗaukin A shan ruwan malam.
sallah. Gaskiya ne.
Kaga yara su sa kaya.
A hau dokin kara ana yawo, saboda haka dai ana jin daɗi.
Na'am.
Wato wai goma ta marmari, wato goman farko, goma ta wuya ita ce ta tsakiya, goma ta ɗokin sallah, a sha ruwan malam.
Na'am. Na'am.
So saboda haka wannan lokacin kowa, kamar yadda Alhaji ya faɗa, kowa yana son juna, kuma an amince da juna, kuma ana yin abin da duk ya dace.
Malam. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ba kamar yanzu da ɗabi'u suka suka
Suka canza ba. To ni babu wannan Gwarzo ta jikin sunan naku. An rayu a can Gwarzon ne ko laƙabi ne dai na iyaye ne ko manya da suka yi zaman can, ko kuma an rayu a garin?
A ni a can aka haife ni, iyaye na can suke.
Na'am.
Ainihin kakannina ne daga nan Kano.
Na'am.
A lokacin sarki wannan sarkin Kano, kai yana can baya fa, shi ne ya tura kakana ya je yana yin alƙali.
Daɗewa. To fa. Alƙali. Na'am.
Saboda ya ɗauki mutane da suka san shari'a, sai aka tura shi Gwarzo. So saboda haka da mahaifana da ni da yayye da sauransu, mu duk 'yan Gwarzo ne, can aka haife mu.
Duk Na'am.
So saboda haka duk inda za ka ga sunanmu za ga Abubakar Muhammad Gwarzo.
Na'am.
Eh, ko waye Muhammadu Salisu Muhammad Gwarzo, haka nan muke abun nan.
Akwai abokanai da aka yi tasowar ƙuruciya da su da ake iya tuna su, ko da mutum ɗaya biyu ne wanda aka rayu da su a can, ko aka yi makaranta irin tamu ta allo da ake farawa da ita, ko kuwa makarantar elementary, wanda za ka ce ina iya tuna wane, ko kuma ma aka yi yawon sallah da shi, tunda mun ji cewa wani lokaci zai yiwu da 'ya'yan wannan gidan da 'ya'yan maƙota ma a iya haɗuwa a fita a yi wasu hidindimun.
Haka ne. A ba ɗaya ma ba biyu zan iya tunawa da su.
Na'am.
A misali akwai abokin mahaifina.
Na'am.
In fact, lokacin da mahaifina ba shi da lafiya ya zo duba shi, shine malamin hakimi, malamin hakimi ne. To yana da ƙatuwar makarantar Islamiyya, da ake koyar da mutane.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka ya zo zai gan shi, sai ya gan shi a kwance haka ya tallabe shi. Shi kenan sai ya ji yana kalmar shahada. Shi kenan sai ya mishi tofi tofi.
Allahu akbar.
Shi kenan sai ya sa aka kirawo iyalai aka ce ai ya rasu. To a lokacin,
Mm.
ainihin jama'ar gari da sauransu sun riga sun amince saboda cewa waɗannan duk daga can suka je, kuma abin nan aka zo aka tsara mana karatun tun littattafai guda biyar, da Ahalari da Ishmawi da Izziya, haka dai har zuwa guda biyar ko bakwai.
Mm. Na'am.
Kuma aka tabbatar kowanne sai ka sauke shi.
Mm.
Saboda haka gasa muke yi a lokacin.
Mm.
Sai ka sauke ka iya shi. Yau daga baya da lokacin aka kawo arba'una hadis sai muke ta rainawa saboda ga wannan bai ba da.
Allah sarki. Mm. Eh, na'am.
Eh, to wannan dai takaitaccen bayani ne gaskiya abun nan.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To ina dawo Baba Umaru akan abin da ya shafi ita bikin sallah. Duka kusan in ce abin da baba ya faɗa a farkon tattaunawa cewa a da can akan yi sallan ne da kusan ƙarancin wadata. Yanzu kuma wadata ta ɗan ƙara yawa. A cikin mutane da ake ganin cewa ziyara tana yi musu wuya ainin akwai ma'aikatan banki. To wannan matsala ta rashin samun lokaci da ma'aikatan banki suke yi tun da tale-tale can lokutan da kuka yi aikin banki haka al'amarin yake, ko kuma daga baya-bayan nan ne kasantuwan bankunan sun ƙara yawa, sannan kuma garuruwa a da can akwai ƙaramar hukuma gaba ɗayanta bai wuce banki ɗaya ba ne, wani lokaci ko a samu mai doki ko kuma a samu mai giwa misali, shi ma kuma ran kasuwa da ya fi motsi. Ya aka dinga haɗa ko to bari dai in dawo lokacin da aka fara aiki, ya aka dinga haɗa samun ziyarta ta 'yan uwa, gudanar da bukukuwan sallah da kuma wannan aiki naku mai matuƙar wahala?
To alhamdulillah, kamar yadda Bahaushe ke cewa bikin magaji baya hana na magaji ya cika.
Baya hana na magajiya. Na'am.
Ni gaskiya a maganar zumunci, duk da cewa aikin banki abu ne mai wahala, don yanzu gaskiya ma ba aikin banki ake ba.
To, kwamfuta ta sauƙaƙe komai.
Aikin banki yanzu ba aikin banki ake ba. Da fa da wannan abun nan adin mashin wanda za ka tara baya da yawa ma a branch.
Tara eh.
Maybe bai wuce uku ba, sai ga katon branch adin mashin bai wuce uku, huɗu, biyar ba. Ba magana kwamfuta.
Na'am.
So yawanci abu da ka ake off head ake da ka ake casting.
Na'am.
Biyar a tara da uku, biyar a tara kaza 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 har abu nan.
Horace Kwana.
Ta wai lalle fa.
Ko da kwana ma ba da ka muke abubuwa.
Na'am.
Akwai abin da ake cewa main ledger. Main ledger lokacin Ya kai kamar layi a ce zai kai kamar layi 50 ko sama da 50. Za a sa alƙalumma, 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 a ce 100,000 da kaza, 50,000 da kaza, 50,000 da ka za
Jera lissafa.
ka lissafa shi da ka.
Wai.
Kuma yana da wahala kai mistake.
Allah mai iko.
To amma yanzu sai ka ga cashier ma, in teller ma wannan in an bashi sai ya samu calculator teller.
Ya eh ƙwarai.
In an ce ga naira dubu dubu kaza, naira 500 500 kaza, naira 200 kaza, sai wani cashier sai ya sa wai calculator ya buga.
Wa eh kaza. Calculator ya buga.
Ina fata an fahimce ni.
Na'am, mun fahimta.
So gaskiya aikin banki yanzu mun sha ma kwana a banki.
Wai kuma yanzu aikin yau din ne ya kai har dare.
Ban mantawa muna Jos.
Na'am.
Ina Jos, da yake kusan duk wata akwai abin da muke cewa balancing. Za a yi balancing littattafai, wato books, a yi balancing, komi ya yi balance.
Na'am.
Domin a ce akwai difference, akwai bambanci na kwabo ɗaya, to tashin hankali ne. Don kwabo ɗayan nan kada ka gan shi wai a ce wannan ledger ta yi yawa da kwabo ɗaya ko kuma ta kasa da kwabo ɗaya, ka ga ai kwabo ɗaya har menene ma. To wannan kwabo ɗayan yana iya yiwuwa akwai fraud, wato akwai almundahana na miliyoyi saboda wannan kwabo ɗayan da bai yi daidai ba. Ban mantawa wata ledger da muke ce ma e ledger, wato ma'anar e ledger daga e sunaye masu suna masu farawa da E zuwa G, EG, wato Emmanuel wane ne wane ne, so zuwa su har zuwa su Garba, duk suna cikin wannan ledger.
Ezekiel.
To sai aka samu bambanci na 5,000, naira 5,000 fa kawai. Muna First Bank, wannan bambancin da yake an daɗe ana nema ba a samu ba, har headquarter na Chartered Bank ya tafi.
Wai.
Kusan kullum manajan mu sai an bugo mashi waya daga London a ce yaya wannan 5,000 ɗin nan.
5,000 ɗin nan. Ba ma iya wai Central Bank na Najeriya ba, a'a, cibiyar wannan
A ba iya kai headquarter na First Bank na First Bank na Najeriya ba.
na First Bank.
Tun daga London za a bugo mashi waya a ce me ake ciki.
Akan wannan ishin.
Eh.
To baba, da wannan aikin ya kuka haɗa shi da kuma zumunci, musamman a lokutan idi ko na ƙaramar sallah ko na
To haka nan muke, ba komai ne za a iya yi ba, amma dai mun iyakar ƙoƙarinmu.
Gaskiya ne.
Eh, mun saboda mun san ƙarfin zumunci. So abin da ke yiwuwa mun gwargwadon hali.
Na'am.
Eh, sosai.
Gaskiya ne. Na'am. To alhamdulillah, shi mai girman hakimi da yake saraki ne kuma a gidan sarauta aka taso. Ita sallah a masarauta tana da ɗanɗanonta na daban.
Sosai ne.
Shine aƙalla she a mafi yawan al'adun ƙasa Hausa shine akwai hawan sallah. Ko dai hawa da za a iya mai martaba ko da shi da hakimansa, ko kuma shi hakimi a inda yake jagoranta, a tafi ko da zuwa masallacin idi ne akan dawakai inda za, sannan kuma a dawo. Watakila ma in aka dawo kan a watse kowa ya shiga nashi gidan, za a ɗan gabatar da wasu 'yan nishaɗaɗɗuka na sallah. Ta ranka daɗe, sai mu ce wala Allah kafin a zo a samu ƙarin wannan sarauta ta ɗan malam, kafin zama ɗan majalisar sarki da sauransu, a tuno mana sallah a lokacin da ake da ƙananan shekaru, ya take kasancewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda 'yan uwana suka yi bayani, sallah a baya ba irin ta yanzu ba ce, magana ta gaskiya, saboda da akwai talauci, amma yanzu ba talauci yanzu.
Na'am. Na'am.
Yauwa, yanzu ba talauci, akwai wadata da yalwa, sai dai ka ce akwai mugunta watakila, ko akwai rashin tausayawa, ko kuma akwai rashin yakana a tsakanin al'umma yanzu ba irin na da ba.
Na'am. Aina. Na'am.
Saboda haka kamar yadda aka yi bayani a baya, da ba kowa ake ɗinka kayan sallah ɗin ba ma fa.
Na'am.
Yauwa, kamar in dai baka samu malti ko na muzu an ɗinka ba, to sai dai irin buhun gishiri wanda ya ƙare a je a saya a gyaggyara a wanke shi a ɗinka wa yara, kuma sai ga kowa ya fito yana murna yana jin daɗi. Ba zancen shadda da an ba saraki ba, sarakin ma manya.
Na'am. Na'am.
To ina za ka ganta ma?
Sarki.
Yauwa, duk yadi da ka gan shi fari ne. Yanzu ka ɗauko irin hotuna da ko bidiyo da aka yi na Shekarun baya da za a nuna an tafi masallaci, duk za ga kowa a cikin fari.
Ainihin kuwa.
To saboda daɗin ba wani ba yadi, ba yadiddika.
Sai auduga ce aka kaɗa kawai aka yi abin. Na'am.
Eh, duk yadin nan daga malti ne sai alawayyo. Yawwa, su ne kawai a cikin kasuwa duk inda za ka je. Shi ne akan ce masa na muzo, ɗaya daga cikin mai ɗan cream kala ɗin wannan.
Na'am.
Yau su kenan da abin da ake ɗinkawa ake amfani da su. Kuma kowa wannan shi zai ɗinka. Wanda ya rasa wannan sai ɗinka buhun gishiri.
Allah mai iko.
Yawwa, to shi ne da abin da ake yi. Sannan kuma kaga da ba da ke ba ko ina ake cin tuwon shinkafa ba.
Ƙwarai. Na'am.
Yawwa, da sallar ma za ga tuwon hatsi za a yi, in ba gidan masu ɗan hali da kuma saraki ba, ba wanda yake tuwon shinkafa.
Mm.
Kuma idan tuwon shinkafan ne ma, ba shinkafa ce irin wanda kake ganta fari kal ba.
Mhm. Na'am.
Shinkafa ce da ake kiranta baƙan nan misali.
Okay, na'am, na'am, na'am.
Eh, amma tana da suna da ake kiranta, wasu ce mata jaka, wasu ce mata, na manta ɗaya sunan dai.
Na'am.
Amma dai haka za ka ganta.
Ana ce mata ƙeƙuwa.
To duk irin wannan sunan za a ganta baka an tuka tuwon.
Ƙeƙuwa, na'am. Eh, wai. Eh, shi kashi.
Tuwon shinkafa ne amma baki za ka gan shi ya ɗan yi ja da abin nan.
Amma kuma da Wai.
To amma kuma wannan shinkafar yanzu, da in kana sayan wannan shinkafar 2,000 buhunta, ita waccan ɗin ba ta fi 300, 400 ba.
Na'am. Mm.
Amma yanzu kusan har ta fi waccan ɗin tsada, ta fi fara tsada.
Na'am.
Saboda mutanen China sun shigo sun fahimce ta, suna saye ta, suna fita da ita.
Allah mai iko. Fita da ita.
Eh, saboda haka irin wannan da ita ce kawai shinkafar tuwo. Ba ma kada wai wannan fara da ake da ita fara ƙal ɗin nan.
Mm. Eh, babu ita.
A'a, sai dai in ka zo a nan ana samu a ƙasar Garko.
Na'am.
Su kuma da suke gyara ta da dutse.
To fa, wai, wai.
Yauwa, da tsakuwa ake haɗa abin nan.
A murji tana haske.
Yauwa, sai ka ga tana haske ta yi fari. To da in ba 'yar Garko ɗin ba, to da wahala ka samu farar shinkafa.
Mm. Mhm.
Eh, ita ɗin ma daga baya ta zo gaskiya.
Allah mai iko. Mm.
Amma za ka ga sai wannan ita jaka ɗin ko yauwa.
Kamar a ce aiki ake mata ne na gargajiya idan aka guma ta ko in ce aka mata wannan tafasawar, to kawai ɗan abin aiki da yake hannu da shi ake ɗan rere ta sai ta zamanto.
Eh, ai kamar wanda za a yi tuwo da ita ko za a yi nakiya da ita, ai ba a dafa ta, ɗanyarta ake sarrafawa.
Na'am. Ke to, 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 na gane.
Eh, eh, in ka ga an ce an dafa ta, yauwa ta ci ce yauwa.
Ita ta ci ce ake ma wannan dafawar.
Amma za a yi tuwo da ita dama ba a, da za a yi tuwo ko nakiya ko waina, yauwa duka ba a dafa ta.
Ɗan mm. Ko waina, na'am. Da ba a dafa ta, na'am.
Yauwa, haka ake ɓarje ta a cire ɓuntunta.
Mm. Wantu, na'am.
Yauwa, to amma dama haka take gaskiya, za ka ganta baƙa da zane a jikinta.
Mm.
To amma kuma kamar yadda yanzu bincike ya nuna, wato ta fi, tana da inganci wajen vitamins da ake nema a jikin shinkafa.
Mhm. A jikin ɗan, na'am.
Yauwa, eh.
Wanda ake so ta ba ɗan adam.
Yauwa, eh, ba starch ɗinta ne kawai yake zuwa ba. Tana da wasu vitamins musamman irin vitamin B12 da abun nan da ake da su vitamin B6, something like that.
Mm. Na'am.
So shi yasa yanzu aka kan cewa ba a samun ta ma sosai.
Na'am.
Da mutanen Sokoto ne suke saye ta saboda su kuma ita suke amfani da ita.
Mm. Eh, ƙwarai.
Ba sa amfani da wannan ɗin sosai.
Na'am.
Amma yanzu sai kasance su ma har ta zo tunda za su je mu har can wajen mu irin su kasuwannin ƙasar Jahun, Gujungu suna zuwa suna saye ta.
Mm. Na'am.
Duk dama an fi yin ta a can haka.
Na'am.
Tunda can fadama ce kuma in ka tashi nomanta ba ta buƙatar taki fa.
Mm. Na'am.
Watsa ta kawai za ka yi sai ka zo ka yanke.
Mm.
Kuma idan ruwa ya zo in ta ji ruwa sama take ruwa ba mata ta'adi ita.
Take yowa. Na'am. Ko ita ce ta shahara a irin su can ƙasar Gashuwa da suke da kogi da yankin su na'am, na'am, na'am.
Eh, to shi yasa to duk yau ai duk eh haka, eh haka, to duk irin ta da ake yi.
Na'am.
To kaga da wannan ne kawai abincin sallah da ita wanda ya samu kenan.
Sallah. Na'am.
Amma galibi za ka ga tuwon hatsi za a yi shi ko tuwon tsari misali in gero ne a gyara shi a yi tuwon tsari da shi, yauwa, eh.
Mm. Gero ne a jiƙa shi a ruwa ya ɗan yi. Na'am.
So a yi tuwon sallah da shi.
Mm.
Kuma tuwon nan alhamdulillah haka za ka ga ana rarraba an ɗora yara an ƙulle wannan an ya tafi ya kai gidan wannan ya kai gidan wannan da sauransu.
Mm. Na'am.
Sannan kuma wanda yake da hali an taso daga idi nan za a zo ƙofar gidansa a zauna a ci ana ta walwala.
Mm. Na'am.
To yanzu ko kowa ya taso daga idi ya shiga gidansa ya ci tuwo.
Ainun kuwa gaskiya ne. Subhanallah, daga masallaci idi an rarrabu kenan kowa.
Eh, za yauwa shi kenan yauwa. Amma da za ga an fito da shi ƙofar gida an samu an zauna da al'umma da yawa an zo ana cin tuwo ana walwala sosai.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Yauwa, to wannan shi ne.
Na'am.
Sannan abin da ya shafi ɓangaren kuma kamar kaɗe-kaɗen sallah da sauransu.
Mm.
To da ba a hawan sallah gaskiya a ƙauyuka sai dai a birane.
Na'am.
Sai garin sarki, garurukan da sarakuna suke da hakimai da digatai da yaran hakimi.
Mm. Mm. Mm.
Yauwa, kamar misali ka ɗauka daga Jahun haka za su hawo dokunan nan su yi kwana 3 suna tafe sai sun kawo su garin nan.
Wai.
Eh, haka za su zo
Lokacin ita Kanan da Jigawa ba a raba su ba.
ba a raba ba.
Na'am.
Eh, so idan iyayen suka taso dama duk dawakansu za su hawo su taho.
Wai. Na'am.
Tun daga can har sai an zo Kano.
Mm.
Sannan kuma Za su zo su yi 'yan kwanaki, watakila sallah ta rage kwana 2 za su yi arriving, za su sauka.
Sauka, na'am.
Yau in sun zo sun gyara abin nan da sauransu da abincin dawakansu duk za su taho su. Saboda ba mota lokacin.
Allah sarki.
Ba mota sosai. Mota ɗaya za ka ga ta taso ta katako. Ita ce za ta taso da safe, sai wajen magariba za ta iso, in ta tashi kuma sai wajen 12 dare za ta koma.
Za ta koma. Na'am. Ita ma kuma ta yi ba kullum ba.
Yawwa, to so irin waɗannan abubuwan so dole za ka gan cewa a dawakan nan ake tahowa.
Na'am.
Kuma hakan an zo an yi bikin sallah an gama za su koma.
Na'am.
To wani bambanci da za ka iya samu a da yanzu, ka ga misali irin kwalliya da ake yanzu a hawan sallah, da ba wannan.
Na'am.
Ko naɗin rawana da sauransu, daga tai kowa ya iya naɗin rawaninsa. Amma yanzu hakimi ya ɗebi da rawanai an je an kai wa masu naɗi an yi waye.
Ainihin.
Sun zama komai yanzu ya zama na zamani ba irin na da ba.
Na'am.
Da ku da safen tun zai za su naɗa abinsu kawai shi kenan su fito.
Gaskiya ne.
Kuma haka su za su hau dawakan nan su raka hakiminsu a je duk inda za a je, abin da za a yi na hawan sallah da gaishe gaishe duk a je a yi.
Na'am.
Amma yanzu ka ga abin ya zama saboda arziki da ake da shi, sannan da shigo da wasu mutane da suke da sukuni a cikin abin, tunda suna da kuɗi, mutum zai zo ya hawa da dawakai 100.
Na'am. Na'am. Mm. Ainun kuwa. Na'am.
Da ka kawai daga tanka kowa zai zo da doki.
Mm.
Dokin nan nasa shi kenan, sai hakimi da nasa dokin.
Na'am.
Yau kuma suna da masaukansu ko'ina.
Mm.
To amma yanzu za ka kan cewa abin ba kaman irin na yanzu ba.
Na yanzu ba, gaskiya ne.
Yauwa.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Baba Alhassan, idan muka dawo gunka, musamman aka daɗe ana harkar kasuwa ko aka yi ta tun da ƙarancin shekaru, wani lokaci za ka tadda akwai abubuwa da yawa ana son yi, to amma kuma tunanin nema da ake fita ana yi ka iya hanawa. Wasu lokuta ma a can baya akan haɗa da fatauci ne don kasuwancin ya tafi, ga gari da ake da iyali da komai amma za a bar shi, ko kuma ya zamanto cin kasuwa ne har ma a haddace wani jadawali cewa to Lahadi kasuwar Gujungu, Litinin kasuwar kaza kaza mai gatari, haka dai da sauran garuruwa da suke kusa. Wa'annan abubuwa na kasuwanci sun ba da dama a lokacin da ake da ƙarancin shekaru an zauna an yi sallah a cikin iyalai, ko kuma dai sai daga bayan nan aka samu wannan dama? Sannan kuma ya sallah ta dinga kasancewa a dacen baya?
Alhamdulillah, da yake ni da farko na ƙaramin ɗan kasuwa, kasuwanci da na yi a gida na yi.
Na'am.
Saboda haka babbar tafiyar da zan yi fatauci shine in zo Kano.
Na'am.
In zo in sai kayan trader, in sai manja, in sai man gyaɗa in koma Rano.
Mm. Rano. Na'am.
So wannan kasuwanci bai hana ni hidimar sallah ba tun da daman a gida nake.
A gida ake ainun kwa.
So muna hidimar sallah, kuma sallah ta da kamar yadda abokan zamana suke faɗa ta sha banban da yanzu.
Mm. Na'am.
Ka ga in ka duba ma da idi, ai masu shekaru ne da yawa suka fi zuwa idi.
Mm. Ainun kwa. Na'am.
Kuma yara ba su faye zuwa sallar idi ba.
Sallar idi ba. Mm.
Hatta iyayen mata ma inda ba irin mata tsofaffi sosai ba.
Mm.
Yara matasa ko matan aure gaskiya mu a can yankin basa zuwa ma sallar idi gaskiya.
Na'am.
Sai dai kuma yanzu da zamani ya canza, yanzu kuma kowa da kowa ma yana zuwa.
Mm. Yana zuwa ainun kwa.
An samu yawan mutane da sauransu.
Mm.
Kuma sallar da zumuncin da ake yi da hidimar da ake yi gaskiya ta sha banban da ta yanzu.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk da da ɗin akwai talauci kuma ba abin sosai.
Mm.
Amma dai haka dai za ka ga cewar kowane magidanci, mu muna yara za ka ga cewar haba haba ake da mu mu zo mu ci abincin sallah, tuwon sallah.
Na'am.
Wannan yana cewa ga nasa, wannan yana cewa ga nasa, wannan yana cewa ga nasa. To mu da yake muna yara lokacin mun fi shaƙuwa da kakannin mata.
Mm.
To akasarin mu a can karkara akasari kowa zai je wajen kakarsa, a can yake sallah.
Na'am.
Kuma can ake masa hidima fiye da ma abin da za a yi maka a gida.
Na'am.
To gaskiya dai akwai abubuwa masu ban sha'awa sosai yanda ya kamata.
Mm.
Saɓanin yanzu da yanzu ga arzikin ga komai, amma za ka ga cewar hidimar da ake da zumuncin da ake daɗin ya ɗan ragu ba kamar yanzu ba. Yanzu za ka ga cewar kowa sai dai ya je ya ci da iyalansa da sauransu.
Na'am.
Kuma ɗauki abinci a kai maƙota ko a kai nan, duka dai yanzu ɗin ba ya ɗan yi sauƙi gaskiya ba kaman da da ake ba.
Mm. Na'am.
So wannan shine dai abubuwan da ke.
Allah ya sa. To tambayar da zan yi ta ƙarshe ita ce batun yawaitan masallatan idi a daɗin. Kamar yadda yake ne a yanzu, kusan duk inda ga masallacin Juma'a za su yi idin su, duk inda aka samu ɗan fili, ko yaya?
Mu a yanzu a Rano
Na'am.
gaba ɗaya Kaga daga tai aƙalla sun fi 30. Amma idi a ranar kawai ake yi.
Na, ok, kowa zai baro tashi wannan ɗin ya shigo ya shigo har cikin.
Kowa zai baro nasu, mu a ranar ake. Eh, a da da ba kamar yanzu ba.
Na'am, na fahimta, na fahimta. Na'am.
A da a nan ranar za a zo a yi sallar idi.
Mm. Mm. Na'am.
Ayyuka ko ina nan bayan sallar idin nan kuma a zo a yi ta wasa a kasuwa da sauransu. Wanda za su hau keke, a hau keke, wanda za su hau irin amalanken nan.
Eh, tasha.
Tun da ba mota ba wani sai a samu a amalanke ana tura mu.
Na'am. Mhm.
Kuma lokacin ma mu hau keke irin 'yar ƙwama ɗin nan ƙarama da yake su masu wanda suke ba mu keke muke hawa.
Ƙwarai, na'am. Hayar keke. Mm.
Wani lokacin su ma akwai algus a zuciyarsu. Za ka ga cewa to yaro in ka hau keken, wato kafin ka iya ma tuƙin aiki ne. So sai kana tuƙi irin na baya ɗin nan.
Gaskiya.
To garin tuƙin baya sai ka zo sai kaca ta zube.
Wayyo. Ai rauni ma ta zube, wayyo.
To kaca tana zubewa sai a ce shikenan ka yi ta'adi.
Hai.
Sai ka biya.
Subhanallah.
Kaca fa kawai.
Na'am. Kai
To kuma tun da akwai ƙawanci ba mu san sai mu ɗauka cewa ai ta'adi muka yi mu ta mamaki.
Mhm.
Amma dole sai an caje mu kuɗi mun bayar.
Kai
Sai ka sami imani ne mai keken zai ce to shikenan ya yafe.
Na'am. To fa.
To haka dai aka yi ta yi gaskiya.
Ainihin. Na'am.
Ba kamar yanzu da za a je wurare ga su nan an buɗe suna na wasan sallah, ka je nan ka je nan, to duka a da babu.
Eh. Na'am. Ta Allah ya saka da alkhairi.
Eh, na gode.
To ina ganin yanzu a mintunan masallatan idi ya kwa da namu.
Wato magana wannan masallatan idi da kai, eh, wato ka ga yanzu misali wato kusan virtually abun nan a Kano aka fare shi.
Na'am.
Wannan fito da masallatai ko'ina.
Mm.
Duk da kan cewa lokacin da aka yi corona ta ƙarfafa yin wannan, amma kafin wannan ma already mutane sun yi nisa wajen buɗe masallatan idi.
Mm. Na'am.
Wanda yake gaskiya da ba haka ba ne.
Ainihin.
Da masallacin idi kamar yadda ka sani na garin nan ne.
Mm.
Ai ka ga ko masallacin Juma'a da wancan da aka yi na Fage, ai daga wanda daga na cikin birni sai na Fage.
Mm. Daga na cikin birni sai na Fage ainihin kuwa.
Eh, ina tunanin lokacin da aka zo.
Ana ce mai masallacin waje kenan ko na.
To masallacin waje lokacin da za a buɗe shi da sallah wata a bikin wata sallah aka haɗa da buɗe masallacin Fage da wannan sallar wannan lokaci.
Eh. Na'am.
Ina ga wajen 1970 ne da ina da haka ne wataƙila aka yi wannan abin.
Na'am.
So ka na'am?
Mm.
Yauwa, to ka ga da 70 dai ko da 69 ƙwarai da gaske a lokacin da aka yi wannan.
1960. Na'am. Mm.
So ka ga in ka duba amma yanzu virtually ya zama kowa sai ya tafi ya je ya buɗe masallacin idi, a buɗe masallacin Juma'a.
Mm.
Ba wannan girmamawa da martabar da ake ba masarauta wadda ita ce take kula da waɗannan, take kula da waɗannan.
Mm. Ta ce take kula da ainihin kuwa sosai.
Yauwa, yanzu misali ka ga kamar a Dutse, da lokaci Federal University of Dutse suka zo aka gina masallacin Juma'a.
Mm. Mm. Na'am.
Amma duk da professors da ake da su da doctors da ake da su, ka ga sarki ya ce musu ba za ku buɗe masallaci ba sai kun zo mun jarraba wanda zai zama liman a wannan guri.
Mm. Na'am.
Kome ko waye shi a abin nan ɗin.
A karatu. Mm.
Yauwa, saboda don a dinga samun control ne, dai a dinga samun kulawa.
Ainihin kuwa. Mm.
Kada abin ya zama kara zube.
Gaskiya ne.
Kawai ba wani kowa yanzu yana abin da ya ga dama.
Mm.
To amma da gaskiya ba haka ba ne. Masallacin idi a gari, ai in ka samu masallaci guda ɗayan nan shi kenan.
Mhm. Ya wadatar ne ko ya zama na ƙofar gidan sarki a zo gaba ɗaya a tattaru sosai kuma
Shi kenan. To shi kenan, eh shi kenan a ba ma a ƙofar gidan sarki.
Bayan gari.
ba bayan gari.
Can bayan gari, bayan gari a nan ake masallacin idi dama.
To irin na bayan ta, eh, lalle. Na'am.
Kowa kuma can zai tafi.
Na'am.
Yauwa, amma yanzu haka kawai ya zama kowanne kaman abun nan na ɗariƙu da abun nan da ƙungiyoyi na addini.
Gaskiya ne. Mm. Eh, na'am, ƙungiyoyi na addini, na'am.
Yau kowa sai ya ce sallarsa zai yi ko masallacin idinsa zai yi.
Mm.
To amma yanzu wannan al'amari sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kuma ita shari'a ta sa irin wannan idan a daɗa samun haɗin kai da kuma ɗinkewa tsakanin mutane.
Kuma a ga yawan musulmi, a ga yawan musulmi da ƙarfin musulunci.
Yau a ga yawan ku ainin ku sosai. Na'am, na'am.
To amma yanzu fa?
Gaskiya ne. Sai Allah ya kawo mana mafita. Na'am.
Na'am ya
To baba, idan na dawo batun gaisuwar sallah.
Eh.
Mutum nawa za a gaisar a abokanai? Sai dai kafin nan ya kamata ma in yi wani abu mana. Ana magana a da can baya motoci sun yi kaɗan. Mu dai muna jin iyaye suna ambaton wata mota Hodu. Ko ina faɗi sunan daidai? Ko Hodu?
Fodu kenan ba ta
Hodu, Hodu.
Ko da ita kwanan nan ce ai.
kai Fodu. Ai wannan ai yanzu aka yi.
Fodu, auto, au, an yi wasu kafin.
A sosai ma.
Ko da ita kwanan nan ce.
To fa.
Ai to a lokacin da yawan ka san yanzu su wannan da suke faɗa sai ina ganin kamar su sun faɗi iya yayinsu ne.
Na to mu sake koma zamanin ku baba.
Yawwa, su suna faɗa ne yanzu lokacin Najeriya ta yi arziki.
Okay. Na'am.
Amma kamar mu da aka haifa da, ai wa ake zancen mota?
Mhm. To fa.
Ni nan daga gani, ai lokacin ba mota, ba ta kwalta fa ake ba, ba mota.
Na'am. Eh, balle ma a zo a yi kwalta da za a ce na'am.
Ba zai a ce za a masa kwalta. Legas ɗin nan ba mota.
Ba kwalta.
Sai dai jirgi.
Ka gane ko?
Na'am, na gane.
Jirgin ƙasa dai iya zuwa.
Na'am.
Amma dai ba wayannan a Lagos.
A Legas.
Yawwa.
Na'am.
Dan ko gadar da Lagos zamanin Gowon ne aka fara yin gada.
Aka yi ta. Na'am, na'am.
Da sai irin intalo ɗin da ake kashe wani babba a jirgi.
Mm.
Sai a shimfiɗa mana muna bi da mota zuwa tsohuwar wharf ta cikin Lagos.
Wai.
Ba ta yanzu fita waje ba ba.
Ba ta yanzu ba.
Eh.
To baba, kun fara tuƙi tun baturen mulkin mallaka bai gama fita daga Najeriya ba.
Tun bature, tun bature, tun bature, amma lokacin karan mota muke da baturen yanzu yake.
Mm. Na'am. Eh, shi shine senior direba. To ku kuma ku ne mataimaka.
Yawa, shi bature kuma su biya wannan duka su kwandariya kenan. To sunan su kenan kwandariya.
Kwandariya. Eh, kamar a cikin 'yan doka ake samun wasu su ma daga rundunar su.
A'a, wannan kwandariya bature ne, shi ne yake baka lasis.
Bature ne. In ya baka lasisi to yanzu za ka iya tuƙi.
Ya kai test a baka lasis.
Mm. Yanzu baba, da fara koyon motarka zuwa yau an sami kimanin shekaru nawa in za a lissafa?
A ya kai su shekara 70 da wani abu.
70 da wani abu.
Ƙwarai ba.
To yanzu mu sake, ai sai mun koma baya. Sallah da zan ce mu dawo, da zan yi tambaya akan batun idan sallah ta zo ana ƙara ɗan kuɗin mota, musamman ana gobe sallah ko jibi. To yanzu babu ma motar bata wadata ba, balle ai magana ƙara kuɗin.
Ai babu wa ake zancen ƙarin mai, ai ba man fa. Lokacin ba toni man Najeriya ba.
Ba to.
Ai ba man.
Na'am.
Jirgi ne yake kawowa a samu a ɗan rarraba manya.
To ba jirgin sama.
A jirgin ruwa, biyu jirgin ruwa shi ne yake kawowa.
Jirgin ƙasa, oke, to na ruwa, na ruwa. Mm, na'am.
Sai a ce wannan motar tanki haka za a kawo da ƴar ƙanƙanuwa ba babu jirgin mota irin tamu yanzu da muke gani ba ba.
Wai. Asa. Mm. Na'am.
A'a, wani ƴar ƙurƙura ne, kwama, kwama ne, a'a, kwama.
Austin, Austin.
Akwai wata mota kwama.
Mhm.
To sai a ɗora ma.
Ko irin na kamfanin Land Cruiser da ake mata tamfol a baya.
A wannan mai kyau an dawo arziki. Akwai wata mota kwama, uwar ƴar kyallu.
Na'am. Eh.
To ita ce ake samu a ɗan zubo musu daga waf.
Ɗan kaɗan
In ya zo ɗan kaɗan sai a rarraba. Shi kenan manya su samu. Amma to kan kai da baka da mota ma me ya baka mai?
su samu.
Ina ruwanka da shi?
Da mai babu kam babu. To baba, a wa'ancan lokutan kan a zo a ce, to in na fahimta hatta da ita kanta gwamnati ba ta wadata irin ta yanzu.
To ina ta ganta.
Balle ai magana su talakawanta.
Wa ake zancen gwamnati?
Na'am.
Shugaban ƙasa ma wa ka gani ne haka zo ba ka wuce su firaminista nan da aka yi na farko.
Na'am, Fijo ce irin ta da ko wannan bata fito ba,
Aka wuce Fijo ba ta fito ba. A
A ba.
sai dai marsandi za a ce kenan ko limo.
lokacin ba ta fito. A wannan dai akwai wata mota ana ce mata, to menene za a ce mata, motar sarakai.
Na'am.
Wannan
Wata doguwa wanda Sardauna ya yi nan da
Limo doguwa.
limousine ce.
shi ne mai shiga
Limousine.
Mm.
huɗaɗɗiyar mota, sauran kuma a bi su.
Eh.
Na'am.
A bi shi da ba a baki Sardauna.
A baya.
Mm.
Eh. To wannan
Limousine ce.
Eh.
lokacin
Na.
Lincoln da sauransu duk suna
shi kuma idan
Eh, na'am,
nan.
Sardauna ya baka, kai mai hali ya baka ɗan takardarsa, sai ka zo gidan man.
link, eh.
To gidan man ba sai ka nemo inda gidan man yake.
To shi ma bai wadatu ba.
Ba wai gidan mai ne ko ina haka ka sha ba, a'a.
Babu, babu.
Mm.
Sai ka nemo.
Na'am.
Yawwa.
Musamman BP dai.
Yawwa.
BP lokacin shi ya fi yawa.
Ka ji. Shi kenan
Na'am.
Mm.
daga mobil ɗin nan, to mobil ta daɗe.
Eh. Na'am.
Eh, sai BP.
Sai bifi.
Akwai wani mai hoto a gab a to wayannan su ajib su ajib.
Ajib. Eh, eh,
Akwai yaji mai hoton ƙwaron nan.
Eh, eh.
eh, mai hoton
To su wa'annan duk.
Su ta za ku duk daga baya ne.
Duk wannan, a wannan wace suka zo, ai ba wannan suka zo.
Ah.
To baba, in muka ɗauko sallah a wancan lokacin, kenan za a ce mutanen da da juriya da nagarta da sanin ya kamata suka fi na yanzu. Idan ana magana cewa wancan lokacin rayuwar kusan ana yin ta ne da maneji, to amma akwai girmama juna, akwai jan juna a jika da kuma ƙoƙarin a taru a rufa ma juna asiri. Musamman aka ce bikin sallah ya zo. Na'am.
To abin da ya sa ba sa haɗuwa da yanzu da da, da ba karatu.
Mhm. Mhm. Mm.
Ka gane?
Na'am.
Da ba karatu.
Gaskiya ne.
Malami in an gan shi ma tsoronsa ake yi.
Wai.
Ba wai malami zai zo ku zauna yanzu ya ce maka salama, wani malamin?
Eh, ya fi ƙarfin nan.
Awa ya huce nan.
Gaskiya ne.
Akwai gobe da nisa?
Ainihin kuwa.
Ka gane?
Na gane.
Yawa.
Ana tsoron kar wani saɓani ya sa ya yi jifa ko ya ainihin kuwa, ainihin kuwa, na'am.
To ma zai kashe ka, wai zai kashe ka. Amma yanzu malamai gashi nan, kuma malamai yanzu sun yi kuɗi ma.
Ya samu. Allah sarki na. A wani daɗin su ma ɗin da dai.
Ko? Ina suka gan shi? Malami ba zai jira sai ko an yi mutuwa Ɗaura aure sannan ya samu masa.
Aure.
Masa ne ba za a kawo. An yi abin mutuwa ko abin nan shine malami sai ga ana rabo a zaurensa. Shi kuma ya shiga da shauran gida.
Wai. Gida. Wai, wato na baya da ake cewa a ƙasar gabas an yi lokacin da gwanaye na Alƙur'ani sukan mallaki doki har da munduwa a hannu, za a ce lokacin ma wadata ta zo ma kenan.
A lokacin nan kuma su ai wannan in ka ga mutum gwani a kan doki, kai ka isa kana ƙaramin alarama ka je kusa da gwani?
Na'am.
Da ka zo ba ka za ka yi.
Ba zai yiwu. Cire hula ainihin kuwa.
Sai ka cire hularka, shi kenan sai ya shafa maka kai, to ka samu shiga.
Na'am. In ya shafa kan ko eh. Na'am.
Wannan duka haka muka yi karatun allo.
Allahu akbar. To baba, ko dai an je Badawai?
A na je Badawai ƙwarai.
A to ina ganin da zan ce episode yanzu mu rufe, in muka dawo Alhaji shigo ba bai huta, to sai dai mu ga yadda za a yi mu haɗu mu duka in zai yiwu. Ai ita kanta Badawai ya kamata a mata zama ramin kura da kake sai to amma baba, sallah ta taɓa kama ka a ƙasar gabas?
Yawa, sai 'ya'yan da, sai 'ya'yan da. Ƙwarai.
To ya sallah take a gabas da kuma nan mu?
Ai sallar gabar ba ta da daɗi. Amma yanzu ba da kanmu ya waye.
Ko ba ko dan kara dai haka ne, dan musu kara, ya san masu kallon namu.
A'a, a'a, ai zancen sallah gabar yanzu kamar Maiduguri.
Na'am.
Ni da sai ina ganin ma kamar ko alhaki ne nasu ya kama su.
Allah sarki. Na'am.
Saboda kaga in za ko daga nan ne kana son ka kori mutum aiki ko kana nan sai a ce a tafi Maiduguri.
Can ɗin dai ake zuwa a ɗan wasu 'yan
Ka gane?
Ƙwarai kuwa.
na'am
Kuma in sha Allah, Allah ya yarda nan da nan kana zuwa za a biya maka buƙata, kuma buƙata za ta biya.
aikin zai ci. Sun ce su ce kamar yankan wuka. Ce baba, kamar kana son ka ce watan shi dai ko da wasu abubuwan sun canza, a gode ma Allah da ilimi ya yaɗu.
Kaman yankan. A ai yanzu mu gode wa kaga manyan malaman Najeriya ma kawai zan ce.
Kan ilimi ya Na'am.
A gode wa Allah da muka same su.
Allahu akbar.
Da aka tafi aka yi wa karatu a Makka, Madina, ina ne.
Na'am. Eh.
Yanzu kowa ya san Allah.
Na'am.
Kai kana zaune a gidanka yanzu ka ji yaro ɗan haka iya karatun da baka iya ba kai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Kai da ka sha buda.
Gaskiya.
Eh?
Wai.
Za ka ji yaro ƙanƙani ba zai zo ya zauna ki maka ƙira'a mai kyau.
Ainihin kuwa.
Kuma kai baka iya ba, kana nan hoto.
Allah sarki. Allah sarki.
To saboda haka nan ai waɗannan malamai yanzu da ake sallar idi, ake sallar juma'a, wallahi Allah ya saka wa malaman nan da alheri.
Eh. Da alheri. To amin ya rabbal.
Saboda suna huɗuban da suke wayar da kai, dan dai mutum shi ɗan adam baya jin magana.
Gaskiya.
In ba da haka ba za a samu masu kashe mutane na
Allah,
Da kullum
cikin birni.
wallahi fa ai gaskiya.
suna cikin faɗakar da.
Wallahi ba za a samu.
Gaskiya ne, gaskiya.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani malamin juma'a yanzu ba a sa shi, mai ilimi ake sawa.
Ainihin.
To da fa, za fa sai a yi shekara 20 ana huɗuba ɗaya.
Eh, wata ran gado ina. Gaskiya ne. Na'am.
Yanzu ba an kai wannan huɗuban a juma'a, gobe wata za ka yi ka wayar da kan mutane.
Kuma ba a fassarawa.
Eh, ainihin ku da ba a fassara.
Balle mutane su san me aka faɗa.
Kuma yanzu a fassara maka, ba ka jin larabci, a fassara maka ka san larabci, a gaya maka, sai dai in ka je ka ƙi kai da Allah ka.
Me aka faɗa ainihin? Eh. La hawla wala quwwata. To baba gashi, ai ina ganin yanzu baba kai sai mu cire maka gaisuwar sallah, a miƙa ma Alhaji Awwalu shi yayi.
Eh, to shi kenan yanzu.
To in muka dawo watakila a irin gwanaye da aka yi can na Badawai da inkiyoyinsu, to a isar ma da ko jikokinsu wayanda aka tuna gaisuwa.
Eh, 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 wannan yanzu dai wanda daidai ni na sani babu su.
Na'am. Na'am.
Dan yanzu ni a duniya ma yanzu ba ni da wani aboki.
Allahu akbar. Sun rasu, sun riga mu gidan gaskiya.
Sun duk sun tafi, duk sun tafi.
To baba, idan ana faɗin shekaru, kai yanzu sai dai a ce irin ko an haife ku irin su 1920 da 30 da irin dai wannan tsakanin dai.
A ni ban wuce shekara ya 87 yanzu.
An samu 87. Masha Allah.
Eh, ƙwarai kuwa, ina jin haka.
Masha Allah. To Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka.
Amin, amin.
To a sa'annin 'ya'ya ko kuma waɗanda dai ake ganin ƙannai ne na baya, suwa za a isar ma da gaisuwar sallah?
Eh, ƙwarai.
Na'am.
To, ba fa ƙannai.
Su ma.
Su ma ƙanina ɗaya ne yanzu.
Allahu akbar.
Shi ma yana a kwance. Ta mata rai a hannun Allah.
A hannun Allah.
Ka gane?
Na'am.
Saboda haka nan dai akwai mutane ne, to ban san inda suke ba.
Eh. Allahu akbar.
Wallahi yanzu zan ce maka ga gidan wani tun muna ƙofar Nasarawa har muka dawo gyaɗi-gyaɗi, har kuma muka dawo nan.
Har aka.
Yanzu duk waɗanda muka zauna da su babu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk sun tafi.
Allah.
Duk wani direba da ɗan kamasho da meye da aka yi babu, babu.
Babu su.
Babu. Ba zan ce maka ga gidan mutum ɗaya yanzu iya nan ba.
Allah sarki.
Kuma ba na ganin sa.
Allah sarki.
Sai dai a dawo sa'annin 'ya'ya da sa'annin su kenan.
Yawa 'ya'yan mu kuwa ga su nan dai, to su ma 'ya'yan namu sai zan ce musu kawai duk 'ya'yan dai abokai Allah Allah ya musu albarka.
Ya musu albarka.
Allah ya ja goranci, Allah ya sa su zama musulmin ƙwarai.
Amin ya rabbal alamin.
Ko ba Allah ya kyautata ƙarshen mu kuma.
Amin, amin, amin.
Allah ya yafe mana abin da muka yi, Allah ya yafe mana.
Amin ya rabbal alamin.
Kawai abin da za mu ce kenan.
Amin. Gaskiya.
Kuma gaskiya mu dinga ƙoƙari ana tallafa a manyan malaman nan. Amma waɗansu zai ce ɗan ɗariƙa yi abin nan, to ɗariƙa nan dama ta zo ta yi ƙoƙari.
Na'am. Ainihin.
Su sun ɗauka dama addinin sai an bi ta kan shehi. To sai kuma wani abin ya zo. Ko?
Na'am.
Sai aka zo aka ce ashe ba abin shehi. Su kuma suka zo suka bambanta. To kaga wannan duk addini ne, ai bincike ake.
Ainihin.
Kowa da mutanensa.
Sosai, da ya kamata a girmama juna.
Ko ba haka ba? Amma dai ba mai canza sallah.
Allah ya ƙwarai.
Inda abin yake kenan.
Na'am.
Ba mai canza sallar farilla a ce shi ya kawo da ɗariƙa ta canza guda biyu.
Ko maimakon biyar a yi salloli 10 a dare da wuni.
Biyar To, babu. Ba mu taɓa ji ba.
Babu wannan. To Allah ya ƙara haɗa kan musulmai da duniya.
Amin. Allah, Allah.
To Alhaji, ina ganin ko mutum biyu ko uku a yi sai mu rufe wannan zama.
To, masha Gaskiya ne.
Sai daɗi ya sa muna ta jan lokaci.
Kafin gaisuwar, akwai abin da zan faɗa mutum masallacin Idi.
Na'am.
Mu a wannan unguwa ta Mai Kalwa, Allah ya albarkace mu da wani haɗin kai na al'umma.
Na'am.
Domin tsakanin daga tan Kumbotso da na Tarauni da Dawakin Kudu, kusan gaba ɗaya ana ake sallar Idi. Nan masallacin na nan tsallaken titi.
Tsallake, na'am.
To shi yasa muke kira ga hukuma masallacin ya tabbata masallacin Idi.
Na'am.
Gwamnatin baya can mun tura, Allah bai samu ya zo hannun ba. Yanzu nan bawan Allah na da shi ke mana jagora.
Na'am.
Muke zuwa dan mu samu tabbacin masallacin Idi ya zama masallacin Idi.
Na'am.
Ya zama tabbacin domin kasan zamani ya zo yanzu kowa hankalinsa na kan ƙasa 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 ƙasa.
Ainihin kuwa.
To can baya mun dan samu matsala har aka zo za a fara wani gine-gine. Al'ummar nan na Kumbotso, na Tarauni, na Dawakin Kudu aka haɗu da 'yan unguwa aka ce ba yadda ba.
Na'am.
Wannan masallaci Idi namu.
Na gane.
To har yanzu dai muna ta bibiya ga gwamnati a mu samu tabbacin ya zama masallacin Idi tabbatacce.
To Allah ya tabbatar.
Wannan shi da nake ta kuka muke kuka kai.
Na'am.
Da fatan kuma al'umma musulmi za a yi sallah lafiya. Allah sa albarka. Assalamu alaikum
Amin ya rabbal alamin. Alaikum assalam wa rahmatullah. To baba, ko da mutum uku huɗu ne a abokanan aiki, in an tuna wasu da aka aiki da su a yamma, sai dai baba, lokacin ku akwai NNPC a Gusau ɗin Zamfara lokacin da kuke aiki?
Ai, na zauna a Zamfara.
Yau.
A Gusau.
Allah mai iko. Tun ma kafin ta zama jiha, tun tana ƙarƙashin Sokoto.
Eh, ai akwai pipe na mai tun daga Kaduna, daga dai Fatakwal ya fara towa. To Kaduna an ja pipe har zuwa Gusau, an jawo shi zuwa Zaria, sannan an ja ya tafi har Maiduguri da Biyu da shauransu.
Biyu, eh, ƙwarai, ainihin kuwa.
To duk wannan guraren akwai dafa dafo ya kashi kawai sai a buɗe shi a tada inji sai dinga sai yana tafiya Zamfara, wannan layin kuma yana tafiya Maiduguri. Haka ake.
Na Zamfaran shine can wajen hanyar Maru ne ko ƙarshen gari?
Eh, ƙarshen.
Hanyar da Sokoto.
Hanyar Sokoton da ya yi kuwa, hanyar Sokoto. Na'am. To suwa ake iya tunawa inda aka rayuwar aiki a can dan a isar musu da gaisuwar sallah?
To ai suna nan
Duk da kai ma shekarun irin na baba ne ina gani.
Eh, suna nan da yawa.
Na'am.
Akwai Alhaji Hamisu.
Na'am.
Shi mutumin Katsina ne.
Na'am.
To mun daɗe tare da shi, ko jiya da daddare ya yi mun waya yana faɗa min labarin yadda abubuwa suke. Na zancen pension ɗinmu da muke ta kaiwa da kawowa ba a biya ba.
Na'am. Allah sarki.
Wallahi.
Na'am.
To yana nan. Sannan kuma akwai wani Ibrahim Abba. Shi executive director ne ma a NNPC a Maiduguri yake.
Na'am.
To so duk abokan aiki ne. Ka gani, sannan kuma akwai Ahmed Ahmed. Shi kuma yana nan a nan gyaɗi da gyaɗi gyaɗi wajen gidan wani ɗan kura, wani ɗan kura ɗan siyasan nan.
Na'am.
Gandun Albasa.
Gandun Albasa ƙwarai, na'am.
To ai ga su nan da yawa.
Na'am.
Na abin
Da fatan dukansu sun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Na'am. To yan uwa masu kallo, Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Na san da kuka ji wa'annan iyayen na wasu miƙa gaisuwar sallah ga wasu daga cikin abokan arziki ko kuma da wanda suka yi jami'in game da kamar na Baba Alhaji Awalu ya ce gaba ɗaya na al'ummar musulmin duniya barka da wannan sallah. Watakila ana gudun aina kaka na Bafulatani, an ce da ya je Maka mai gidan rediyo ya zo ya tambaye shi, sai ya ce to yana gaida matar shi uwar gida. To bayan an dawo kuma Amarya ta ce to sun ji a rediyo ya gaida uwar gida bai gaida amarya ba, aka daɗe ana daru. To bayan wasu shekaru da Allah ya mai komawa ɗan jarida ta ce a'a, waccan fitinar da ka haɗa mun baka san ta na kai ta ba, dan haka ba maganar ɗan jarida. Ce wai wace fitina? Ya ce ka sa na gaida uwar gida ban gaida amarya ba, to yanzu ga Allah ya ƙara haɗa ma muka ce a ni ba ni ba ne, ba gidan rediyon ba ne. Ce duk da haka dai ba zan ma magana ba. To wata ran gudun wannan sai a takaita gaisuwar. Yan uwa masu kallo, insha Allah wayannan fuskoki masu albarka idan suna lokaci za mu sake gayyato su. Shiri ya ɗauko daɗi. Sannan kuma a nan ɓangaren su Alai Alasar, su Baba Saraki da kuma Alai Umar, duk dai ba a samu an miƙa gaisuwar sallah ba. Insha Allah in muka dawo za mu wannan in muka dawo wani zaman insha Allah za mu miƙa. Madadin dukkanin abokan aiki tun daga Ya'u Haruna da ke ɗaukan hoto da kuma Najib Gabari da kuma Muhammadu Sanusi da ke tace hoton, sai jagoran shirin Ammar Muhammad Suleiman, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa a ci gaba da shan bukukuwan sallah lafiya. Allah ya nuna mana ta baɗi da yawan rai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah.
Uwa na musulman duniya, azumi mun kare lafiya,